'Yan mata sun bazama shago domin su siyo farar fata, wanda hakan da ya je ya jawo cewa har samari mutane sukan cewa samun baƙar mace a wannan zamanin sai mai ƙiyamun laili, sai mai azumin Litinin da Alhamis. Maryam, ya abin me ya jawo wannan shiga shagon da mata suke, ma'ana suke bleaching kenan?
Samari ne suka ja mana.
To, ko kina da hujjan faɗa haka?
To, sun ce su sai farar mace, fara ko mayya ce. Ba haka suke faɗa ba, fara ko mayya ce za su aura. To, a wannan zamanin da muke ciki, 'yan mata da suke irin so su shiga daga ciki ko kuma suka matsi su yi aure. Kamar yanzu saurayi ne, za ka yi saurayi. Ko kuma a cikin dabar ma samari za ka ji kai kanka za ka ji ana cewa ni fa in ba farar mace ba ba zan aura ba, me zan yi da baƙa? Me zan yi da baƙar mace? To, su kuma 'yan mata za su fara tunanin why not? Su ma tunda farin nan za su iya zuwa su siye shi a kasuwa don su burge. Me yasa ba za su je su siya su shafa ba? Majority yanzu 80% na mata, 100% na mata, wallahi 80% suna shafe-shafe, suna bleaching. Kuma da dalilin ku maza ne suke yi.
A sa dalilin gaba ɗaya dai, domin kamar ana tunanin zargi ne cewa ba sa forcing ɗinsu.
Ai ba zargi ba ne ba. Ba zargi ba ne ba.
Yanzu dai laifin nawa, mene nawa yake ne?
Laifin maza ne. Laifin maza ne.
So lallai masu kallon mu, a daidai wannan lokaci ga wani point da Malama Maryam ta yi maganan cewa yanda mata suka bazama zuwa shago, cewa lallai laifin maza ne da suka sanya wa dole sai farar mace. To, za ku iya kira mana, za ku iya kira idan mun buɗe layin wayan mu domin ku faɗi cewa lallai in gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba. So Allah ya datar da mu.
Amin.
Maryam, kin yi tattaki daga Kano zuwa Azare don shiga kafar sadarwa na Sabiya 15 Online, kuma ga wannan topic da muka zaɓo na mata.